Musiba kubra take.
Na'am.
A wancan hadisin Bukhari ya ce manzan Allah da ya sawwara ko wanda ya imani da shi ya kwana a gidan wannan matar da suka ce sunanta menene?
Na'am.
Ummu Haramin.
Na'am.
Alhamdulillah, kan ji sunanta Ummu Haram, malam.
Wal Allah ma hatta matan halittar ta aka yi Allah bai halicce ta ba.
Wala malam Mustafa, Allah karim.
Na'am.
Bukhari da ya ci gaba da a wani hadisin sai ya nuna la manzan Allah da ya kwana a gidan nata, ko kuma mu ce ya yi bacci, barkar mu ce ya kwana, mu ce ya yi bacci, wala Allah musamman ma kaga Hausa ta kan bambanta.
Na'am. Sai
Kaga a Hausar ku da kwana da bacci ma'anar shi ɗaya. So wala Allah kaga a Hausa ta nima da kwana da bacci ma'anar shi ɗaya.
Na'am, ya ka ce ya yi kwana babu da matsala da wannan ibara.
So wala Allah kaga da ya zama wala Allah wani in nace kwana bacci, wani zai ce bacci daban fa kwana daban fa. To wala Allah mushkila, in nace kwana ina nufin bacci, malam Mustafa, yawa.
Yawa. Da yake akwai waɗanda ba su iya Hausa ba gaskiya.
La la wala wala, kar ka shiga rigimar Kanawa da Sakkwatawa, malam Sakkwatawa.
Ake da wakala.
So malam Mustapha, Bukhari da ya ƙara ba gaba ya ce wannan baccin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ina ya yi shi?
Na'am. Alaihi wa alihi
Ko wannan ana faɗin manzon Allah shi ko haska muna hadisi mai namba 2799. Ya ce an Anas ibn Malik an khalatihi Ummi Haramin binti Milhan qalat نام النبي صلى الله عليه وسلم يوما قريبا مني
Na'am. To fa.
ثم استيقظ يتبسم.
Fa qultu ma ada.
Bukhari mai ingantaccen littafi ya ce dan Anas dan Maliku ya ce daga gwaggon shi, zan ce khala ɗin shi, ba san gwaggo ake cewa zahiri.
Gwaggon shi ce.
To gwaggon shi Ummi Haramin binta Milhan ta ce wata rana manzon Allahnsu ya zo ya kwana a gidanta, amma kusa da ita manzon Allah ya yi bacci.
Kai kaji fa.
Su mastai kaza da ya tashi ya tabassamu yana murmushi. Dan Allah dan Annabi, wannan ba zagi ba ne? Dan Shi'a ya zagi Khalifa Abubakar da Umar, kun fitar da shi addinin Musulunci, a kona gidan shi, wawa ila karil qa'ima. Me hukuncin Bukhari? Me hukuncin malaman da suka inganta Bukhari? Me hukuncin ka kai yanzu da ka yarda da abin da yake Bukhari ya inganta? Musulmi mumini, bawon Allah, dan aljanna. Dan Shi'a miskini shine idan ya zo ya faɗi abin da malaman kuma sun faɗi a littafi, kun fitar da shi addinin Musulunci, jinin shi ya halatta, wa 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 wa, ana ta ihu da kuwa. Babban littafi Bukhari, wani irin babba ne mai ɗauke da cin mutunci da sauke karama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? An taɓa samun girma da mukami da sauke karama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Ko kaɗan.
Malakun kaifa tahkumun? Wani irin addini kuke yi? Wani manzon Allah kuka yi imani da shi? Manzon Allah mai mukamin qaba qausaini aw adana? Ko wani manzon Allah?
Na'am.
Manzon Allah da ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Manzon Allah da Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim.
Khuluqin azim.
Wannan kyakkyawar ɗabi'a ce ya shiga gidan matar mutane, ta ciyar da shi abinci, ta gyara mishi gashin shi, ya yi bacci ta kusa da ita. Wannan sunan shi kyawawan ɗabi'a.
Allah.
Me matsalar mutumin da ya zo ya ce wannan addinin naku da wannan annabin da kuke siffantawa, ko aje kayan ku bana da buƙata? Me laifin shi?
Lalle wannan suran da aka ba da ba
Dan Allah, me zai koya a gurin shi? Me zai koya a gurin shi? Allah, me zai koya a gurin shi, malam Mustafa?